To idan mun so shi alasa sai mun girmama shi. Naka Allah ya hana a kama sunansa. Idan an zo misali an samu wata rumfar kasuwa ko wani gida ko wata mota ana so za a sayar, me ake yi? Wanda suka san kanta rumfar su suke zuwa su yi mata mai kima, ko in gida ne suwa suke masa kima. To Allah subhanahu ta'ala ya yi wa annabawa kima, to sai wa annabi in yazo sai ce ya Musa inni tsafaituka ala nas bi risalati bi kalami wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya ya Adamu uskun an zawjukal janna. Dukkanin sai kama sunansa, amma da yazo kan annabi zai kima sai ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhal mudassir ya al-muzammil. To kaga ya bashi kima. Wato ba makalukin da yawa irin wannan girmama shi alayhi salatu, dole ne al'umma sai ta girmama shi. Shi yasa za ga malamanmu na zaure in aka zo za a yi magana kan annabi ta da ladabi ake yi. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya shi gajere ne haka, in ya zo kamar ƙaramin yaro, amma ba a faɗa sunan gajere da Hausa. Sunan gajere da Hausa me wada, amma ba Abdullahi dan Mas'ud aka saboda dangantakarsa da annabi su girmama annabi, sai a ce mutum ne wanda tsawonsa kamar babban mutum daga zaune. Ihtiramu lir rasul alaihi salam. In ka faɗi wancan zai iya zama wulakanci ga annabi, Allah ya rusa ka, sai a kai ka a banka a wuta kurin. Shi yasa duk masu maganganu akan annabi su gatse gatse suna kuskure, suna kuskure. Duk wanda zai faɗi magana a sai ya kiyaye. Sai na Abbas radiyallahu dan uwan mahaifin annabi, sai wan mahaifin annabi ne alaihi salam. Amma da sahabbai suka tambaye shi, kai da annabi waye girmo ni? Sai ce annabi ya girme ni amma an riga haihuwata. Wan mahaifinsa ya ce ya girme ni amma an riga haihuwata, saboda ihtirama. In ka taɓa wannan janibin, Allah ba ruwansa da makaho da mai ido, taka ka zai. To dole ne sai mun yi taka tsantsan a wajen yin mu'amala da annabi alaihi salatu wassalam. Da abin da za a faɗa sai an kiyaye, an girmama.
Sai na Abubakar radiyallahu anhu kuma shine babban abokin annabi, sun yafi sanin sa, yafi sanin me ya kamata a yi masa. Shi kuma aikin da yake shine karɓar baki. Da lokacin da baki suka zo Madina, to sai na Abubakar shi zai fita ya je karɓo su, kamar tsari na protocol a ce ga masu karɓar baki, to shi zai je ya tari bakin. In ya tare su suka sauke kayayyakinsu suka yi tsari, sai ce musu to ga yanda ake shiga gurinsa. Akwai lokacin da Banu Abdulkais suka zo gurin Annabi alaihi salam ba masaniya, suna zuwa sai kawai suka ga masallacin, sai shauƙi ya kama su, kowa daga kan raƙuminsa kawai sai ya dira, bai durƙusar da raƙumin ba, mai kaya a kakurin sai ya yar, mai kaya a kafaɗa sai ya yar, gaba ɗaya suka yi masallaci a guje, kowanne suka je suka rukunkuma Annabi alaihi salam. Sai a shajju a cikinsu shi kaɗai bai je ba, sai ya tsaya duk ya durƙusar da raƙuman kowa, sannan kayan da kowa ya jefar a kan hanya ya dinga ɗauka ya musu guri ya tara sai ya musu tsibi. Sannan ya je ya nemi ruwa ya samu makewaye ya wanke jikinsa ya tuɓa kayan da ya zo da su na tafiya ya saka masu kyau, sannan sai shiga gurin Annabi alaihi salam. Sai ya ce kana da ɗabi'a guda biyu da Allah yake so, nutsuwa da kuma bin abu a hankali. Sai ce Rasulullahi, daga gare ni ne ko haka Allah ya mun kyauta? Sai ce Allah ne maka kyauta da wannan. Sai ce to na gode wa Allah da ya mun kyautar abin da Allah da manzansa suke so sallallahu alaihi wasallam. To don haka sai aka tsara sai na Abubakar ya zama shine zai dinga kula da wannan, duk bakin da suka zo sai je tare su, a nuna musu za su aje kayayyakinsu, sannan ya nuna musu irin yadda za su tsaftace jikinsu, sannan ya shigo da su ya ce ga ta inda ake shigowa, ga irin yadda za ku yi taku ku shigo gabansa alaihi salam, sannan ga inda za ku zauna a gabansa. Sai an koya wa kowa yadda zai zauna a gaban Annabi alaihi salatu wassalam, sannan kuma ya koya musu yadda za su yi masa sallama, su yi magana da shi alaihi salatu wassalam. To wannan shine aikinsa. Wani lokacin kuma yakan duba wanda ya dace a cikin sahabbai ruwanullahi alaihim, ba zai bar Annabi alaihi salam kuma sai ce wani tashi ka je ka taro su ka koya musu yadda ake shigowa gurin Annabi alaihi salam, ka Koya musu yadda ake zama a gaban Annabi alaihi salam, sannan ka koya musu yadda ake gaisuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam.